أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka, wannan rana ta Litinin. Kamar yadda ya gabata sanarwa cewa muna da ci gaban karatunmu da muka ɗauko wannan karatu mai dogon zango, shine ruwayoyi guda 70 waɗanda aka rawaito daga Sheikh Ahmad Tijani, wanda ƙarya ne wa Allah da kuma manzansa, na babban malamin mu Sheikh Habibu Ahmad Gusau. Kuma ina ƙara maimaitawa, wannan babban malami shi ya littafin Tambihu Ulul Albab, wanda malam yanzu haka yake koyar da shi. To cikin wannan littafi, idan ba a manta ba, mun yi bayani tun farkon karatu. Karatun da nake yi ni mabni na alal hikayati. Da haka yanda ka gani haka aka ce, kawai ni karantawa na yi, ba ni na karzo min barataya aka bani. Idan yan ɗariƙa sun ji waɗansu kalmomi wanda suke zaton na yi zafi, to ba daga ni ba ne. Kawai ni ja ne na fassara. Wannan shine abin da nake so a gane. Sannan kuma ƙofa a buɗe take. Idan yanzu ka fara sauraron wannan karatu, ko a'a kafin yanzu ƙila a halƙoƙi da suka wuce ka ɗan ji wata gaɓa, wata ƙarya da kake ganin cewa ba ƙarya ba ce, za ka iya kare ta ta hanyar dalili kamar yadda kuke faɗi. Sheikh Ahmad Tijani ya ce: "Idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu." Dan haka sai ku zo mizanin shar'i din, mun san su da mu da ku, sai mu auna mu ga ya dace. Dan kuma muka ga bai dace ba, kun tabbatar kun gaza ku kare, to kamata yayi ku daina karantar da mabiyanku, kuna gaya musu ku ji tsoron Allah, shi Tijjani ba shi ya faɗi ba. Haka wannan abu yake. Da haka in kana da ta cewa ko a halka ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku, ƙofa a buɗe take. Kawai dai ka riƙe ƙaryar, sai in karanto ma ita na maimaita, sannan sai ka faɗi dalilanka. Idan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya, za mu tashi akan halka ta 22. Kai, mun wuce nan. 28 ina jin ma za mu tashi gaskiya, in dai ba manta ne ba. Dan na ga mun yi magana akan zancen da Shehu Tijjani yake cewa manzon Allah ya hana shi ya yi tawassali da sunayen Allah, ya umarce shi ya yi tawassali da salatul fatih. Har muka karanto baiti cikin Addurratul Kharida: la tadhkuranna asma'a dhil jalali li ghardin yaqulu lil wabali, fa azbuna dhikru salatul fatih fiha salamatu li kulli sabihin. Wanda mun karanto wannan, mun fassara wannan baitin inda yake cewa fiha al-amanu li jami'in nasi abshir wa Bashir duna maltibasin. Inda mun karanta abin da baitin nan yake nufi shine la tadhkuranna asma'a dhil jalali, kada ka ambaci sunayen Allah, li ghardin, saboda wata manufa. Wai manzon Allah ya gaya wa Sheikh Ahmad Tijani, li ghardin, saboda wani manufa, ya ƙulu lil wabali, ya ƙulu wanda ke jawuwa yake kaiwa zuwa ga wato mummunan ƙarshe, shine alwabal. Yace fa hasbuna dhikru salatin fatih, ambatan salatin fatih ya ishe mu. Yasa komai yan ɗariƙa Fatiha da salatin fatih, ko a ina zaka ji yanda suke karanta salatin fatih, da wuya suna karanta wa'insu azkar haka. Komai salatin fatih. Akwai wata kissa da wani malami Sheikh wato Muhammad Nazifi Alƙarmawi ya ce sun je duba wata mara lafiya. Wai da suka je kawai sai suka yi salatin fati dai, daga ƙarshe da suka karanta mata salatin fati kawai sai ta furta kalmar shahada a take a wajen.
Kaga wannan dai yana daga cikin dalilai na cewa salatul fati gaskiya ne. To dai ya ambaci wannan, shi yasa zaka ga a komai sukan yawaita maimaita wannan salatul fati. Haka suka ce fi salamatu li kulli sabihin, dan haka shi akwai kuɓuta ga dukkan wani mai tasbihi. Wancan kuma ka ambaci sunayen Allah babu kuɓuta kai tawassali da su. Sa'annan ya ce fi hal amanu, a cikin salatul fati akwai aminci li jami'in nasi, ga dukkanin mutane. Yace abshir wa Bashir duna maltibasin. Wannan magana tana cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida. In kana so ka gani, ka je juz'i na 4 cikin wannan littafi na Addurratul Kharida, shafi na 103, zaka samu wannan magana. Haka kamar yadda muka karanta zancen Sheikh Ahmad Tijani wanda yake faɗi a cikin littafin Addurratul Kharida ya zo, haka a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya wannan magana ta zo, inda Sheikh Ahmad Tijani yake faɗi cikin Addurratul Kharida, sharhi na Al-Yaqutatul Farida, juz'i na 4, shafi na 104. Haka a cikin Al-Ifadatul Ahmadiyya in ka duba shafi na 125 zaka ga wannan magana. Shehu Tijjani ya ce nahani sallallahu alaihi wasallama an tawajjuh bil asma'i. Wai manzon Allah ya hana shi ya fuskanci Allah da sunayensa. Yace wa amarani sallallahu alaihi wasallama, wai manzon Allah ya umarce shi bi tawajjuhi bi salatil fatih lima ughliqa. In zai fuskanci Allah zai yi tawassali, to yayi da salatul fatih. Shi yasa malam ya lissafa shi daga ƙarerai. Yace ta yaya annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'o'insa alqur'ani ne? Allah yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'maluna. Annabin da ke koyi da alqur'ani, wanda ɗabi'o'insa alqur'ani ne, haka aka tambayi Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. To ta yaya ga abin da Allah ya ce kuma manzan Allah zai ringa hana abin da Allah ya ce a yi tawassali da shi, a fuskanci Allah da shi? Wannan shi yasa malam ya lissafa shi daga cikin ƙarerai. Haka aya cikin suratul Isra, Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Rahman ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Amma shi Shehu Tijjani ya ce nahani sallallahu alaihi wasallam an tawajjuhi bil asma'i wa amarani bit tawajjuhi bi salatil fatih lima ughliqa. Nan malam sai ce to wannan ƙarya ne wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam kuma sai zo yayi raddi, ya ce manzo sallama ya kasance na roƙon Allah da sunayensa mafiya kyawu lokacin da yake a raye tare da shi da sahabbansa, kuma ɗabi'o'in manzon Allah alƙur'ani ne. To ta yaya manzon Allah zai saba wa umarnin Allah? Ba zai taɓa saba wa umarnin Allah ba. Allah ne ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Da haka ba zai yiwu ba. Haka nan malam yayi raddi. To yanzu wannan ƙarya da za mu tashi ƙarya ta 28 kenan. Wannan ita ce ta ƙarshe inda muka tsaya. Cikin shafi na 34 cikin wannan littafi, malam ya ce ar-ruwayatu tasi'atu wal 20. Malam ya ce ruwaya ta 29, al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wacce wannan ruwayar ƙarya ce wa Allah, a ƙarya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya qulu Ali Harazim, Sheikh Ali Harazimi yana faɗi a wani littafi zaka samu wannan magana cikin Jawahirul Ma'ani, wanda ke da hamish na Kitabur Rimah, wanda nuskha al-Maktabatu Sha'biyya. In ka duba cikin babi na 5, an gane, cikin babi na 5, in ka duba cikin juz'i na 2, juz'i na 2, shafi na 228, juz'i na 2, shafi na 228, zaka ga wannan magana. Sheikh Aliyu Harazimi yake cewa, ya ce Abul Abbas Maulana Ahmad bin Muhammad Tijjani Al-Hasani wada'a taqayidan mufidan wa tanbihan murshidan sadidan ala salati al-musamma bi yaqutatul haqa'iq fi ta'rif bi haqiqati sayyidil khalaiq. Wannan shine ya ce Abul Abbas, wato Abul Abbas shine maulana shugaban mu Ahmad bin Muhammad Tijjani Sheikh Ahmad Tijani Al-Hasani, wanda nisba ne zuwa ga Al-Hasan, wato jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya ce wada'a taqyidan, wato ya sanya wani togaciya, ya sanya wani tsari, ya sanya wani dabaibayi, ya ce mufidan, mai amfani wannan dabaibayi. Yace wa tambihan, da kuma wani faɗakarwa, murshidan, wanda yake mai nusarwa, faɗakarwa ce wacce take nusarwa, sadidan ala salatil musamma, wato wanda yake wannan tsari ne mai kyau wanda ya sa ga salatin da ake kira Yaqutatul Haqa'iq fi ta'rifi bi haqiqati sayyidil khala'iq. Wannan salatin wato ya sanya wani qaidi, ya sanya wani tsari mai kyau. Yace allati hiya, wacce ita wannan salatin da ka ji ta, Yaqutatul Haqa'iq fi ta'rifi bi haqiqati sayyidil khala'iq, wannan salatin din, ya ce hiya allati, wacce take hiya ita din, min imla'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wai tana daga imla'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ake nufi da imla'i, saboda kalma ce wato ta Larabci ga waɗanda ba sa fahimtar abin sosai. Imla'i shine kana faɗi ana rubutawa, kana faɗi ana rubutawa. An gane? Kana faɗi yadda ka san a jami'a laccara yana tsaye, zaka ga yana faɗi, su waɗanda suke ɗalibai suna rubuta. To haka manzon Allah yana faɗi, Shehu Tijjani yana rubutawa. To amma ban san yadda aka yi ba, shi yasa dai za mu ji in ma dai ba shi yake rubutawa dai ba, manzon Allah ne yake faɗi, shine imla'i. Sai yake cewa allati hiya min imla'i rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, wacce ita wannan salatin tana daga imla'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wa min lafzihi sharifi ala shaykhina, tana daga lafazin manzan Allah maɗaukaki ga Shehu Tijjani. Wato lafazin na manzan Allah ne, lafazinta imla'i ne na manzan Allah, shi ya faɗi aka rubuta. Lafazin ma wato daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ga shi Shehu Tijjani. Yace ya ƙazatan, wannan lokacin da manzala ya gaya wa Shehu Tijjani ya ƙazatan, a farke ne kiri da muzu, la manaman, ba a cikin bacci ba ne ya gaya masa. Yace wa amarahu sallallahu alaihi wasallama, kuma manzan Allah ɗin shi ya wa Shehu Ahmad Tijjani umarni an yada alaiha hada taqyid al-mubarak, ya ce li yajulla mushkilatiha. Yace wato wai manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama shine ya sanya wannan ƙaidin, shine ya sanya wannan dabaibai. An gane? Saboda wato matsalolinta ya yaye, sai manzan Allah ya sa wannan ƙaidin. To wannan cewa manzo Allah ne yayi imla'in wannan salati, dole tabbas muna da buƙatar hujja, dalili. Ina ne manzon Allah yayi imla'i wa Shehu Tijjani ya qazatan lamana ma, a ina ne, me dalilin haka? Da haka wannan muna buƙatar dalili. Shi yasa malam ya sa shi, ya lissafa shi daga cikin ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan manzon Allah bai gaya wa sahabbai zai yi wa wani imla'in wani abu ba. Dan manzon Allah bai gaya mana zai kawo mana saƙo ta hanyar Shehu Tijjani ba. Dan manzon Allah bai gaya mana akwai abin da yayi saura yayi ragowa ba. Bari dai ma cewa yayi mana ya isar da komai. Manzo Allah ce ma baqiya shay'un illa buyyina lakum. Cikin hadisi ingantacce ya ce ba abin da yayi saura face an muku bayanin sa sallallahu alaihi wa sallama. To shi yasa wannan daga imla'in manzon Allah ne, ta yaya, daga ina? Malam ya ce wannan ƙarya ne wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙarya ta 29, malam ya ce ya ƙula Abul Abbas Tijani, wato Sheikh Abul Abbas yana cewa, Sheikh Ahmad Tijani kenan. Yace wa baqitu nazkuruha, azkuruha ya kamata amma babu matsala. Wa baqitu nazkuruha, ya ce wato na yi saura. Ina zuwa da Allah ku yi haƙuri, akwai an yi kira na, ya kamata kuma in wannan. Ku yi haƙuri, afwan, afwan, afwan. In ba wannan na za a ringa, za a iya samun matsala. Shi yasa ku yi haƙuri.
Ku ya to shi sa malam sai ya lissafa wannan daga cikin ƙarya, saboda mai Shehu Tijjani ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama shine yayi masa imla'i. Shi yasa to wannan sai malam ya lissafa shi, ya ce to wannan yana daga cikin ƙarya, wannan yana daga cikin ƙarya. Ina manzan Allah yayi imla'i wa Shehu Tijjani? A ina ne manzan Allah yayi imla'i wa Shehu Tijjani? Shi yasa malam ya ce wannan yana daga cikin ƙarya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda wannan ita ce ƙarya ta 28. Malam ya ce kuma ƙarya ta 29 ga ta yanzu za mu karanta ƙarya ta 29. Malam ya ce ƙarya ta 29 shine ya ce ya ƙulu Abul Abbas At-Tijjani, Abul Abbas yana faɗi, Shehu Ahmad Tijjani ya ce wa baqitu nazkuruha, ya ce na yi saura muna ta ambatanta, muna ta wannan salatin. Ya'ani yana nufin ai me? Salatul Fatih, yana nufin Salatul Fatih. Yace ila an rahaltu min Tilmisan ila Abi Samgun, ya ce har lokacin da wato na tashi na hau abin hawa na daga Tilmisan zuwa ga Abu Samgun. Yace falamma ra'aytu salata allati fiha al-marratu al-wahidatu bi 70,000 khatimatin min dalail al-khairati taraktu al-fatiha lima ughliq ila akhirih kenan. Malam ya ce wato Shehu Tijjani ya ce yayin da ya tashi daga Tilmisan zuwa ga Abu Samgun, ya ce lamma ra'aytu salata, yayin da na ga wannan salati allati fiha al-marratu al-wahida, wacce ita wannan salatin aka yi so ɗaya tana daidai da me? Bi 70,000 khatimatin min dalailil khairati. Ita wannan salati tana daidai da khatima sauka na dalailil khairat so 70,000. Haka 70,000 daidai take da wannan. Malam sai ya ce Shehu Tijjani ya ce taraktul Fatiha lima ughliq. Sai Shehu Tijjani ya ce sai na bar salatul Fatih lima ughliqa. Wato da Shehu Tijjani bai san falalar salatul Fatih ba, shi yasa da yake yin ta, da ya ga wata sai ya saki salatul Fatih din kenan. To lokacin da yake faɗi taraktul Fatiha lima ughliq, ya ce washtaghaltu biha, Shehu Tijjani ya ce sai na shagaltu da wannan salatin, sai na bar salatul Fati din, saboda ya ji waccan falala sauka Alqur'ani so 70,000, kaga ai ba ƙaramin abu ba ne. Sai ya ce wahiya ita ce wannan salatin wacce Shehu Tijjani ya shagalta da ita, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati salatan ta'dilu jami'a salawati ahli ma'abbatika wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaman ya'dilu salamahu. To Shehu Tijjani ce ga salatin, ita ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli ma'abbatika. Yace wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'dilu salamahu. Ita ce wannan salati wata Shehu Tijjani yake yi. Wato da yana salatul Fati, sai ya ji wannan salatin tana da falala, tunda saukar da la'il su 70,000, in ka karanta wannan salatin kana da ladan wanda ya sauke da la'ilul khairatu 70,000. Sai Shehu Tijjani ya ce sai ya bar ita salatul Fati, sai ya shagalta da wannan salatin. Bayan ya shagalta da ita, ya ce lima ra'aitu fiha min kasratil fadli, saboda abin da na gani cikin ta na yawan falala, tana da falala saukar da la'il 70,000 tana da falala. Yace thumma amarani bir ruju'i sallallahu alaihi wa sallama ila salatil Fatih lima ughliqa. Yace sannan sai manzon Allah ya yi mun umarni na koma yin salatul Fati, da ya batta ya tafi waccan tafi falala. Sai manzon Allah ya ce a koma zuwa ga salatul Fati ɗin nan. Haka Shehu Tijjani ya ce falamma amarani bir ruju'i ilaiha, yayin da manzon Allah ya yi mun umarni ya ce koma kai ta yin salatul Fati din, saboda Shehu Tijjani bai san falalar salatul Fati ba a wannan lokacin. Sai ya ce sa'altu sallallahu alaihi wasallam an fadliha, tunda manzon Allah ni na ga ga wacce ta fi falala. Da ya ce salatul Fati yake, sai ya ga ga wata Tana daidai da saukar da la'ili 70,000, sai ba salatul fati. A lokacin azatan Shehu Tijjani waccan salatin ta fi salatul fatihi kenan. Wato bayan ya tafi ya saki salatul fati, sai manzo Allah ya ce a'a, koma ga salatul fati ɗin nan dai da kake yi. To yayin da hakan ya afu, ya ce falamma amarani, yayin da ya mun umarni bin ruju'i ilaiha, da komawa zuwa ga ita salatul fati din, ya ce sa'altuhu sallallahu alaihi wa sallam. Shehu Tijjani ce sai na tambaye shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an fadliha, dangane da fadlar salatul fati. Yace akhbarani awwalan, farashin hawa yake. Yace da farko sai manzon Allah ya bani labari bi anna al-marrata al-wahidata minha, da cewa so ɗaya salatul fati so ɗaya, wato farashin hawa yake. Da manzon Allah ya bashi labari karo na ɗaya, karin farko, ya ce ita so ɗaya in kai salatul fati din, ya ce ta'adilu min alqur'ani sitta marratin, tana daidai da saukar qur'ani su shida, tana daidai da saukar qur'ani shida, farko kenan. Yace me? Yace summa akhbarani thaniyan, sannan manzo Allah ya bani labari, inji Shehu Tijjani, karo na biyu, farashin ya hau. Yace me? Annal marratal wahidata, lalle karo guda na shi salatul fatihi, ya ce ta'dilu min kulli tasbihin, tana daidai da kowane tasbihi waqa'a fil kauni da aka yi a duniya. Yanzu duk gaba ɗayan wani tasbihi da aka yi a duniya, to salatul fati tana daidai da shi. Ko annabi ne yayi, ko mala'ika ne yayi, kai ko ma wane ne yayi, in kai salatul fati ɗaya tana daidai da kowane tasbihi da ya afku a duniya. Yace wa min kulli dhikrin, tana daidai da kowane zikiri. Yace wa min kulli du'a, tana daidai da kowace addu'a, inji Shehu Tijjani. Yace kabirin aw saghirin, shi wannan addu'a ƙarami ne ko babba, Shehu Tijjani ya ce salatul fati tana daidai da shi. Sai ce wa min alqur'ani sittata alafi marratin, Shehu Tijjani ya ce fa farashin ya hau daga manzon Allah, wato tana daidai da ƙur'ani 6,000, tana daidai da ƙur'ani 6,000. Wannan magana ina zaka same shi? In ka je ɗan uwa cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da hamish na Kitabur Rima, wanda ke da hamish na Kitabur Rima, in ka je ka duba cikin wannan littafi juz'i na 1 shafi na 125, a 135 zuwa 136, za ka ga wannan magana. Zan ƙara maimaitawa. Jawahirul Ma'ani wanda ke da amishi na Kitabur Rima, nuskha. Kaji wani ya ce wai ne fassara ta adalci. Wannan fassarar ita da ne ita ce daidai. Wallahi ga wani ya rubuta haka, Alqasim Muhammad ya ce na yi fassara ta adalci. Ni ban yi fassara ta adalci ba yanzu. Malam, yanzu ban yi fassara ta adalci ba, to zan baka hujja ƙarara. Alkanawi da kake kallon sa tafi da gidanka kenan. Shi yasa nace da yanda ni Alkanawi nake bibiyan malamanku, da haka kuke bibiyar su, wallahi da tuni kun bar ɗariƙa kun san ƙarya ce. Wallahi da tuni kun bar ɗariƙa kun san ƙarya ce, ɓata ce, kun san babu dalili, ɗirkaniya ne kawai a ciki. Ni kace ban yi fassara ta daidai ba, to wannan wajen zan zo ma da shehunka in danna ma yanzu ya fassara yanda na fassara. Wallahi sai na zo ma da shehunka insha Allah. Da aka tsaya in ƙarasa karantawa. To kaga dai wannan. To raddi ga wannan abun kafin nema raddi ga shi wannan ƙaryar, tsaya in danna ma shehunka yayi bayani, tafi da gidanka kenan. Duk abin da shehunanku suke faɗi fa Alkanawi ina ji kuma na san suna faɗi. Yau shi yasa na ce da yanda nake bibiyar su Prof, su Sheikh Sharif Saleh, su sauran shehunanku haka kuke bin su, datin kun san ɗariƙa ƙarya ce. Da haka tunda ka ce in yi fassara adalci, to tsaya ka ji fassara daidai gurin kuma zan danna ma. Gurin zan danna ma, tsaya mu ji.
Sai ya gaya wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi ya gaya mai karo na biyu cewa karanta salatul fati marra ɗaya tana, sai ya gaya wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu warda wa annabi ya gaya mai karo na biyu cewa karanta salatul fati marra ɗaya Tana daidai da dukkan tasbihin da ya afku a cikin kaunu baki ɗaya. Sannan salatul fati ƙwaya ɗaya tana daidai da kowane irin zikiri. Sannan salatul fati ƙwaya ɗaya tana daidai da kowace irin addu'a babba ko ƙanƙanuwa.
Na'am.
Sannan salatul fati ma a guri kan ka karanta mara ɗaya tana daidai da saukan alkur'ani 6,000. Kaga da zuwa shida muka ce.
Shida, eh, ɗazu.
To yanzu an yi taraki.
Na'am.
6,000.
Na'am.
Gara ma mu karanta kaji. Mu karanta gaba ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kamar an tambaye Shehu Tijjani, sai wanda ya ce li'annahu min al-azkari. Saboda shi ma alqur'ani a wannan lokacin a matsayin zikiri.
Ina ganin ɗan uwa, wato Malam Alƙasim ne Muhammad ko shi ya ce ne fassara adalci. To fassarar haka fassarar take. Shi yasa yanzu fa ya kamata, ko da yake yanzu an samu canji. Da ana cewa larabcin ne ba ma ganewa, da abin da ake cewa kenan, larabcin ne ba ma ganewa. To a yanzu kuma an tashi daga ba ma gane larabcin. A yanzu in za a yi magana, ka san me ake cewa yanzu? Cewa ake yi fa lamarin Shehu ba karatu ba ne yanzu. Wato kaga yanzu fassarar adalci ne, kuma baka isa ka ce ban fassara daidai ba. To wato yanzu kun daina cewa, shi yasa ma ai da ka yi haƙuri ɗan uwa Malam Al'amin, ai da ka yi haƙuri, ba haka ai ya kamata aikace ba. Saboda cewa wai ko ba ma fassara daidai tsohon abu ne yanzu ai. Tsohon abu ne yanzu, an canja, an zo da sabo. Ɗa'in danna ma sabon kaji, wallahi an zo da sabo. Shi yasa inda ka san an zo da sabo ma da bai kamata ma ka wannan ba. Shi yasa yanzu ba fassara ake cewa, kaga da kace in yi fassarar adalci, to yanzu ƙarya kenan ai. In aka bullo ta nan, in aka toshe, sai a koma ta wani waje. To yanzu Malam Alƙasim, ba cewa ake yi wai ba ma fassara daidai ba yanzu, a'a, ba karatu ba ne, tsaya kuma ka ji.
Saduwa da annabi.
Ana samun sa.
Ana samun sa.
In an sadu da ni, ni Shehu.
Shehu ya ce in an sadu da ni Shehu.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Shi naɗe mishi amana.
Shehu Naɗe masa
amana. Ko da da ishara.
Ko da da ishara.
Shin kai shi. Shin kai shi.
أحبني كل مهمي إلى حضرة العليا ولو كنت رامزا.
Wanda ya so ni.
Wanda ya so ni.
Nakan naɗe mishi.
Nakan nade mishi.
Hamada a daji.
Daji.
Hamada.
Hamada.
Nakan naɗe shi.
Nakan nade shi.
Naɗe mishi hamada ne.
Idan na nade mai wannan daji hamada.
Shin kai shi halarar Allah.
Shin kai shi halarar Allah.
Ko da da ishara.
Ko da da ishara.
Ba zikiri.
Ba zikiri.
Ishara, ishara.
Ishara, ishara.
Shi gane Allah.
Sai gane Allah.
Abin Shehu.
Malam ya ce abin Shehu.
Ba batun karatu ba ne wo. Na littafi.
Malam ya ce abin Shehu ba batun karatu ba ne.
Shehu ga malami.
Ni Shehu wai abin Shehu ba batun karatu ba na littafi.
Ka san nahawu.
Malam ya ce ka san nahawu.
Ka san sarfu.
Ka san sarfu.
Ka san balaga.
Ka san balaga.
Ka san mantiq.
Ka san mantiq.
A'a, ba haka ba.
Malam ya ce abin Shehu shi ba.
Wannan in ka san sunan.
Wannan in ka san sunan.
Shi zai mai da kai munkiri.
Shi zai mai da kai munkiri. Shehu. Na?
Domin abin ya wuce littafi.
Domin wannan na Shehu ya wuce wannan.
Ya wuce littafi.
Ya wuce littafi.
Shi ka zama babban munkiri.
Shi ka zama babban munkiri.
Ya ce na san nahawu.
Ya ce na san nahawu.
Na san sarfu.
Na san sarfu.
Na san balaga.
Na san balaga.
Na san mantiq.
Na san mantiq.
Na san luga.
Na san luga.
To shi ga wani ilimi kuna Bai shi waɗanda duka.
Shi ga wani ilimi kuna so. Bai shi waɗanda duka.
Ya ne da.
Lokaci ya zai gama.
Ce a ko wani ilimi. Ce ilimi ya kusa ya kusa.
Ma shi ce ilimi ya Kosa ya kosa.
Sai ce ba wani ilimi da zai gwada maka Allah kamar nahu.
Shi ce ba wani ilimi da zai fara maka Allah Kamar nahu.
Kuma haka nan ne.
Kuma haka nan ne.
Ko ba haka nan
Ko ba haka ba.
Ka ko?
Na'am.
Domin wanda suka san Allah nan da nahu suke misali.
Wanda suka san Allah Da nahu kuma lokacin suke misali.
Tanakkara ma'rufan.
Lada kulli aqil.
وما عرف المختار إلا بنفسه.
Tanakkara.
Tana kara.
Ko tanakkara.
Malam ce mun san alaƙa kuma na kira.
Abin da ya yawa.
Abin da ya zama ya wasu.
Kamar ka ce rajulun.
Kamar ka ce rajulu.
Mutum.
Mutum.
Ya kama kowane mutum.
Ana kama kowane mutum.
Ko.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Shi tanakkara.
Tana kara.
Amma ma'rufan.
Amma ma'rufan lada kulli aqil.
فما عرف المختار
إلا.
To kaga yanzu Malam Alƙasim, ai an daina faɗar wannan yanzu. A yanzu ba a daina cewa ba a cewa yanzu wai larabcin ne, wai ba an yi rauni a larabci shi yasa larabcin ma ba a ganewa, ba a cewa yanzu haka. Yanzu ba lamarin karatu ba ne. Shi yasa Malam Alƙasim kai ka tsaye da mu saboda ya kamata na ɗan baka hujja, ina ganin kai baƙo ne cikin lamarin. Shi yasa kai baƙo ne cikin lamarin. Shi yasa na ɗan haskaka ma cewa ni fassarar da nake ba ta adalci ba ce. Alƙasim, haka Shehu Mansur ya faɗi. Na danna ma kuma kaji Shehu Mansur, Malam Alƙasim, yanda gurin kuma Alkanawi na ce tafi da gidanku kenan. Saboda inda yanda nake bibiyan malamanku haka kuke bibiyar su, wallahi da tun kun bar ɗariƙa. Wallahi da tun kun bar ɗariƙa, sai dai in ba dan Allah kuke ba. Amma in dai dan Allah kuke, wallahi za ku bar ɗariƙan nan. Me yasa kaga in na danƙo koza in ce koza ya yi ƙarya, jiya ya ce kaza, yau ya ce kaza, an samu nasikh da mansukh ko an samu tanaqudi a cikin maganarsa? Ai na sha buga misali. Shi karan kansa ai ya ce ni shi ma kozan ai ya faɗi, ya ce duk karatun da zai yi, ya ce Alkanawi kana biye da ni, sai dai in ba haka ne kuma saboda na ga kana ɓata addinin Allah, ina biye da dukkanin wani wanda zai karkatar da bayan Allah daga hanyar manzon Allah ko waye. Wani kada ya ce ai na damu da a'a, damuwarka da kai da ɓata addinin Allah shi ya kai ni zuwa damuwa da kai. Da haka alaƙa ta ni da kai ɓata addinin Allah ne. Da za ka daina ɓata addinin Allah, ba abin da zai haɗa ni da kai, wallahi ba zan shagalta da kai ba. Amma shagaltuwa da ɓata addinin Allah, ni kuma damuwa na da Allah da kishin Allah da hana ɓata addinin Allah shi ya kai ni na bibiye ka na tona ma asiri. Ina bin 'yan siyasa ne, ba ni da alaƙa da su saboda ba magana suke min cikin addini na ba, cikin aƙida na. A'a, kai da kake min magana cikin musulunci na, da kai nake, kuma dole na bibiye ku na tona muku asiri, kuma ana ganewa, alhamdulillah. Da haka to Malam Alkasim, wannan fassarar ka ji ta daga bakin Sheikh Mansur Kaduna. Dan haka yanda na yi ta haka take. Kuma yanzu na ce ma an tashi daga wannan tashar. Ba a cewa ba a gane larabcin ba ne yanzu, ba a cewa ai ba a iya larabci ba ne. Da an san ƙa'idodi na lugha, da an fa ai muna da rauni gurin ƙa'idodin lugha ɗin. Wannan tashar yanzu tsohuwa ce, mansuha ce. An gane, mansuha ce, ga nasikh daga Sheikh Muhammad Sharubutu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara Imam lafiya. Yasa wannan shine. To don haka yanda na fassara wajen haka yake. Yace menene? Yace akhbarani thaniyan anna al-marrata al-wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa'a fil kawn wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a'in kabirin aw saghirin wa min al-qur'ani 6000 marratin. Sai malam zai yi masa raddi a nan. Sai malam ya kawo aya, ya ce qala ta'ala, Allah ya ce qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din wahira. Allah ya ce qul, ka ce ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ijtama'at al-insu wal jinnu, da a ce mutum da aljan za su tattaru, ala an ya'tu bi misli hadha alqur'ani, su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani. Allah ya ce la ya'tuna bi mislihi, ba su zo da kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'din wahira, ko.
Da shashinsu ya kasance mai taimako wa shashi. Wani yakan iya zuwa da falsafa ya yi taksisin abu, ya ce ai ana nufin alfaz irin na Alƙur'ani. Ce a'a, ai ana nufin abin da ake cewa, ai ana nufin alfaz na Alƙur'ani, amma irin lada na Alƙur'ani kaza na kaza ya fi shi. Wannan taksisin da kai sai ka bani dalilin yinsa. Amma asali al'am yabqa ala umumihi, wannan shine aslu. In ka zo da khilaful asli sai ka zo da dalili. Shi yasa in mun bi abin na ƙa'idar ilimi babu shehun da zai sha. Sai dai in ka ga ɗan ɗariƙa ya samu abin cewa, wallahi ya karya ƙofa ne na ƙa'idar karatu, ya shiga wani fage. Amma bisa ƙa'ida na karatu ba inda zai je. Sai dai kuma idan yana gaban wanda ba ɗalibi ba ne, to an tara wa'yansu, to a nan kuma aya abin da za a yi. Sannan bayan ya kawo wannan ayar ya ce faqarin baina qawli Abil Abbasi wa qawli Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai a matsayinka na musulmi ga ila sami'tum anni shay'an nan zati amfani. Yace faqarin, ka hada, an gane, ka hada ka auna baina qawli Abil Abbas, tsakanin faɗin Shehu Ahmad Tijani, ka auna wa qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallama da kuma faɗin manzon Allah, ka auna mizanin shari, faznuhu kenan bi mizanin shari. Yace min hadisi Abi Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu, ya ce faɗin manzon Allah cikin hadisin wato Abu Dharr, cikin hadisin Abu Dharr, ka auna faɗin Shehu Tijjani da faɗin manzon Allah. Yace qala Abu Dharr, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu, yani alquran. Manzon Allah ya ce innakum, lallai ku, la tarji'una ila Allah, ba za ku koma zuwa ga Allah ba, bi shay'in, da wani abu, ku koma wa Allah, ku koma zuwa ga Allah da wani abu afdala mimma kharaja min, wanda yafi daga abin da ya fito daga Allah. Wato babu wani abu da za ku je wa Allah da shi da yafi abin da ya fito daga Allah, shine Alqur'ani, babu shi. Haka manzon Allah ya ce. Wannan hadisi yana cikin Musnad na Imam Ahmad, an gane, kuma yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihain na Imam al-Hakim shi ma, in ka je cikin juz'i na 1 a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Imam al-Hakim, juz'i na 1, shafi na 741, zaka samu wannan hadisi. Kuma haka Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, ya inganta shi, ya ce wannan hadisi ne ingantacce cikin juz'i na 2, in ka je shafi na 650 daidai zaka ga wannan hadisi. Dan dai haka kaga hadisi ne manzo Allah ya ce innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu, yani alquran. Da haka wannan kenan. Sai malam yayyo kasa ya ce kathirun min at-tijjaniyina, ya ce da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya, la yaquluna bima qala Ahmad Tijani, wato ba sa faɗi, la yaquluna, ba sa faɗi, bima qala Ahmad Tijani, ba sa faɗin abin da Shehu Tijani ya faɗi. Da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya ba sa faɗi. Yace ma'a annahu, tare da cewa shi Shehu Tijjanin za'ama annahu rawa hadhihi ruwayata 'an annabi sallallahu alaihi, ya raya cewa wannan ruwayar daga manzon Allah ya rawaito. Wato kaga shi yasa nace ma su kawo kuskure ɗaya na Shehu Tijjani wanda shi yayi wannan, an yadda ya faɗi, babu tantama gurin faɗi, gurin fassara haka yake nufi, sana ce kuma kuskure Shehu Tijjani yayi. A kamun ɗaya gurin da Shehu, ba wai a'a za a iya cewa a wannan ƙarya ake wa Shehu Tijjani, ƙarya ake masa, za a iya faɗin haka a ce Shehu Tijjani nan ƙarya ake masa, za a iya faɗi a ce ƙarya ake masa. To kaga wannan bai tabbata shi ya faɗi ba, to wannan da ba.
Sai mu ce to wannan ba na Shehu Tijjani ba ne. Amma inda aka tabbata Shehu Tijjani ya faɗi, ya faɗi din shi ya faɗi. An gane, wato labarin qat'i thubuti ne, babu wani shakka a kansa. Mutawatiri ne daga Shehu Tijjani, yufidul yaqin, babu shakka Shehu Tijjani ya faɗi a kamun ɗaya. Sannan kuma ba wai shi abin zanniyud dalalati ba ne, a'a, qat'iyyud dalalati ne. Shi abin babu wai ya hatamilu kaza, ba zahir ba ne, nassi ne. Ko a'a, mu samu an rajjaha cewa haka kaza ɗin Shehu Tijjani yake nufi, amma sai a ce Shehu Tijjani ya yi kuskure. Guda ɗaya har yanzu babu. Sai dai idan an zo kan wata gaba sai kaga an yi istidlali bil umumat, wanda ɗalibin ilimi bi zai ba. Wallahi wanda ya san ƙa'ida na ilimi bi zai istidlali bil umumat ba. Kamar kai ne sai ka zo da ƙa'ida kulliya, ƙa'ida amma, ga wani juz'i sai kake so ka ba da hujja, ko kuma a'a ga am sai ka zo da wani khas, sai kake so wai kai yi idkhalin sa a cikin umum din. Wanda ya san karatu ba zai ba. Ba istidlali bil umumat. In dai wanda kuke tattaunawa da shi ne zaka karɓi istidlali bil umumat, to zai sha. Duk inda ka tare shi sai ya sha. Amma mutukar yayi takhsisin abu, sai ka neme shi ya kawo dalilin takhsis, saboda al-aslu fil umum ko al-aslu fil am yabqa ala umumihi hatta yarida dalilin takhsis. Dole sai an samu al-mukhassis. Kawai ba za ka zo ka cika ƙoshi ka ce a'a ba. Dole. To kaga wannan kenan. Dan haka nan ya ce da yawa za ka samu in Tijjaniya suna ƙin faɗar abin da Shehu ba sa faɗin abin da Shehu Tijjani ya faɗi, ba sa faɗi. Ba sa faɗi. Yace da yawa bayan kuma Shehu Tijjani ya raya cewa ya rawaito wannan ruwayan ne na falalar salatul fati daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai nace ma yanzu kuskure ɗaya a kawo na Shehu Tijjani, kamar yanzu nan in ka ce in kama kuskuren Ibn Taymiya tare, zan ce ma eh, wannan magana Ibn Taymiya ce, Ibn Taymiya shi ya faɗe ta kuma kuskure yayi. Shi ya faɗe ta babu tantama. Haka kuma yake nufi, yanda ka fahimta haka yake nufi. Kuma amma kuskure yayi. To a samu Shehu Tijjani a ce nan babu tantama, ba wai ƙarya aka yi masa ba, ba ƙarya aka yi masa ba, a'a shi ya faɗe ta, kuma kaza ɗin da aka faɗi haka yake nufi, kuma kuskure yayi, babu, wallahi babu. Har yanzu ba a kawo ba. Duk wanda zai ma haka sai dai in ka kawo sai ce ai tun da Shehu Tijjani ya ce idza sami'tum anni sha'an fazinu bi mizan shari, wannan umum ne. A'a, da Allah kawo min inda aka auna zancen Shehu Tijjani aka ce Shehu nan kuskure yayi, saboda kuskuren zai kai zuwa ga manzan Allah ne, saboda ai shi ya ce manzan Allah ne ya gaya masa, kuma shari'ar Allah ce. Kuma yana daga cikin khasa'isul anbiya shine al-ismatu fi tahammuli wa tablighi. Al-ismatu fi tahammuli wa tablighi yana daga cikin khasa'isul anbiya. Suna da isma fi tahammul da kuma at-tabligh, Allah ya kare su. Ba sa shi yasa manzo sallama Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha. Kaga wannan shi ko da yake su ma sun faɗi, suka ce al-qutub lahu ismatu ka ismatul anbiya, duk da yake cewa suna wani falsafa ta ƙarya. Amma in ka haɗa da ka'idan ma jaza an yakuna mu'jizatan nabi, a ma jaza an yakuna mu'jizatan lin nabi yakunu, ko ma jaza an yakuna mu'jizatan nabiyyi yajuzu an yakuna karamatan liwaliyin. Haka Shehu Ibrahim ma ya ƙarfafa, sai ce wala farqa bainahuma illa tahaddi ala sahih al maqbul, cikin Kashif al Abbas an Faidat al Khatim Abu al Abbas. Kaga dan haka har yanzu babu kuskuren Shehu Tijjani ɗaya, babu shi. Sai dai kaji an ce a'a ko ba a gane ba ne. A'a, inda aka ce an gane, aka ce an gane din kuma shehun kuskure, ko a ce a'a ai wannan ba nasa ba ne, har yanzu babu guda ɗaya. Allah ya shirye ku. To sai shi yasa malam ya ce kasirun minan tijjaniyina, da yawa daga cikin ɗan Tijjaniya yaquluna, Suna faɗi bima qalahu Ahmad Tijani, suna faɗin irin abin da Shehu Tijani ya faɗi. Ya afwan, ɗazu na fassara ba daidai ba. An gane, dan ban duba gurin ba yanzu, amma yanzu na gani. Abin da yake fassara shine kathirun min at-tijaniyina, da yawa daga cikin 'yan Tijjaniya. Yace la yaquluna bima, to fassara da na ita ce daidai. La yaquluna, ba sa faɗi bima qalahu Ahmad Tijani, ba sa faɗin abin da Shehu Tijani ya faɗi, ba sa faɗi. Ya ce da yawa akwai wanda suna faɗin kuma. Yace ma'a annahu, tare da cewa shi Shehu Tijani za'ama, ya raya, annahu lalle shi rawa aliyin riwayata, ya rawaito wannan ruwayan ne anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, haka ya raya. Malam ya ce lizalika, saboda haka ne yalzamuhum ahadul amrayni, ya ce ɗayan al'amura biyu yana lazimta su ‘yan Tijjaniya, ɗayan dole, babu mafita, dole imma aljanna imma wuta, hatta to zalla arafi, ai daga ƙarshe za a wannan tantance. To amma dole ya ce lidhalika, saboda haka ne yalzamuhum ahadul amrayni, ɗayan al'amura biyu yana lazimta ‘yan Tijjaniya. Yace awwalan, na farko, ya ce imma an yuqirru, imma dai su tabbatar mana anna salatal fatihi, cewa salatul fatihi ta'dilu min alqur'ani 6000 marratin. Imma dai su tabbatar mana salatul fatihi ɗin nan fa tana daidai da alqur'ani 6,000 ne. Yace kama za'ama Abul Abbasi, kamar yanda Abul Abbasi ya raya, annahu rawa dhalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wai ya rawaito hakan daga manzon Allah, in ma su yadda eh haka ne. Yace wa ada kufurun bawah, ya ce wannan kafirci ne karara a fili. In suka tabbata eh hakan ne Shehu Tijjani ya faɗi, kuma kamar yanda ya raya din a haka yake, ya rawaito haka daga manzon Allah din. Sai ya ce wa imma kuma dai, wa imma an yuqirru, imma dai su tabbatar da cewa bi anna Ahmad Tijjani, imma dai su tabbatar cewa Shehu Tijjani kadhabun kana yakdhibu ala Allah wa ala rasulihi. Kadhabun kana yakdhibu ala Allah wa rasulihi wa ala rasulihi sallallahu alaihi. Imma kuma dai a su ce to Shehu Tijjani a nan fa ƙarya yi wa manzan Allah, Allah da manzansa. Allah da manzansa yi wa ƙarya. Imma ɗayan biyu ne. Imma dai su ce eh abin da ya faɗi haka ne, to wannan kafirci. Imma kuma su ce a'a, Shehu Tijjani wannan ƙarya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya kamata mu ƙara, imma su ce kuma baya cikin littafin. Imma su ce a wannan magana ba ta cikin littafin nan. Kai in ƙara ƙarawa, in ma su ce ba haka yake nufi ba. To idan suka ce ba haka yake nufi ba, to dole sai sun gaya mana me yake nufi. Ta aka yi kasan ba haka yake nufi ba? Kai ma ai iddi'ai kai kace ba haka, to yaya yake nufi? In kace baka san yadda yake nufi, mu ce a tunda kai i'tirafi, tunda kai iqrari na ba haka yake nufi, to ka san abin da yake nufi, dole ka ba da amsa. To malam ya ce wa idza aqarru bi dhalika, idan suka tabbatar da haka, ya ce lazima humul bara'atu min aqaidihi al-batila wa min tariqati. To dole fa su bar aqidodin Shehu Tijjani wanda aqidodi ne na bata, dole kuma su bar ɗariƙarsa idan suka ce haka, cewa a'a ba manzon Allah ne ya faɗi ba. An gane, idan suka ce haka. Mu ƙara ɗaya, ƙarya ta 30. Na buɗe wani shafin, malam ya ce ar-ruwayatu thalathuna al-makdhubatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ƙarya ta 30 ga aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Waccan magana da na karanto na faɗi inda za a ganta ko ban faɗi ba, ko da yake na faɗi a baya. To wannan ita kuma ƙarya tana cikin Jawahirul Ma'ani wanda ke da amish na Kitabur Rimah. An gane, nuskha al-maktabatu sha'biyya. Idan ka duba cikin fasali na huɗu, a'a babi na huɗu fasali na biyu, cikin falalar wuridin Shehu Ahmad Tijjani zaka ga wannan magana. Wacce zan karanto ma juz'i na 1, Juz'i na 1 shafi na 149 zaka ga wannan magana. Yace malam ya ce ya qulu Abul Abbasi, Abul Abbasi yana cewa At-Tijjani, Shehu Ahmad At-Tijjani ya ce qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce manzon Allah ya gaya min, inji Shehu Tijjani, ma salla alayya ahadun, ba wani da ɗai, babu wanda zai min salati bi afdala min salatil fatih lima ughliqa, da abin da yafi salatul fatih. Shehu Tijjani ce manzo Allah ya ce masa duk duniya, kamar inda aka ce wa min kulli tasbihin waqa fil kauni wa min kulli dhikrin wa min kulli du'a kabirin aw saghirin wa min alqur'ani ta'dilu 6000 marratin, kamar yadda aka faɗi a can. To nan ma Shehu Tijjani ce manzan Allah ya gaya masa ma salla alayya ahadun, da ɗai babu wani wanda zai mun salati bi afdala min salatil fatih lima ughliqa, da wani salati da yafi salatul fati. Wa qala manzan Allah din ya ce lawjita ma'a Ahlus samawati sab'i, da ma'abota sammai guda bakwai za su tattaru, duk mala'ikun nan da suke cikin sammai su tattaru, in ji Shehu Tijjani, wai manzan Allah ya ce wa ma fi yinna, da abin da ke cikin sammai din, wal ardina sab'i wa ma fi yinna, da kuma ƙasai guda ɗaya har bakwai, in ji manzan Allah, wa ma fi yinna, da abin da ke cikin ƙasai ɗin, sama da ƙasa duk gaba ɗaya halittu su tattaru, in ji manzan Allah zai gaya Shehu Tijjani da wa'annan halittu za su tattaru ala an yasifu thawaba salatil fatih lima ughliqa ma qadaru ko ma qadiru, an gane ma qadiru, ma qadiru, wato da wa'annan gaba ɗaya, da wa'annan gaba ɗaya za su tattaru akan, wato akan su auna, su siffanta, su kwatanta ladan salatul fati, duk halittun nan ni da kai tun mu tattaru. Kamar wani a misali in wani ya karkace sai ce kai za ba a ba su ladan annaba wannan ninki 10, to a ba za ku iya ba. Sai wani ya ce kai za ba a ba su ladan mala'iku, wani ya ce kai za a ba su ladan annabawa biliyan 3. Duk gaba ɗaya abin da za ku siffanta, wai Shehu Tijjani ya ce ma ƙadiru, ba za su iya ba. An gane, Shehu Tijjani ya ce ba za su iya ba, ba za su iya ba, in ji Shehu Tijjani, da za su tattaru kowa ya faɗi cikin sammai da ƙasai duk gaba ɗaya, kowa da kowa su zo su tattaru, kowa da kowa su zo su tattaru akan me? Akan su faɗi lada na salatul fati. Kowa wannan ya ce kai a ba su ladan mala'iku 70,000, wannan ce kai a ba su ladan annabawa 70,000, wannan ya ce kai a ba su ladan waliyan Allah kaza duk gaba ɗaya, amma aka ce me ba za su iya ba, aka ce ba za su iya ba sam. Haka Shehu Tijjani aka ce ya ce cewa a ce su tattaru ba za su taɓa iyawa, za su taɓa iyawa ba. Allah ya sa mu dace. Wannan abu shine abin da ke cikin wannan. To amma nan malam yayi wani raddi a nan da ya kamata mu karanta sai mu buɗe layi. Ya kamata mu karanta yanzu ƙarfe 9:30 a nan kenan. Ya kamata mu karanta wannan raddin. Malam ya ce wa hadha fi tanaqudun. Malam ya ce wannan a cikin sa akwai tukka da warwara ba. Yace a zancen Shehu Tijjani ɗin nan akwai tukka da warwara. Nan ya ce manzon Allah ya ce masa ma salla alayya ahadun bi afdala min salatil fati lima uliqa wa qala law jitama'a ahlu samawati as-sab'i wa ma fihinna wal ardina as-sab'i wa ma fihinna ala an yusifu sawaba salatil fatih lima ughliqa ma qadiru ko ma qadaru, duk za a iya cewa. Kaga haka sai zama wannan jam'u qadir, a sai ya zama na kai wannan daga fi'ilin qadir kai qadir, an gane fa ismul fa'il ɗinsa qadir, qadara, An gane qadir. Kaga to haka Shehu Tijjani ce ina sam ba za su iya ba. Sai malam ya ce wa hada fi tanaqudun. Wannan magana ta Shehu Tijjani akwai tufka da warwara. Akwai tufka da warwara. Yace wa aka za sha'anul kadhabi, haka nan sha'anin maƙaryaci yake. Wannan duk mabnin alal hikayati ne, wallahi ba ni nace Shehu Tijjani maƙaryaci ba, wallahi ban faɗi ba. Ba ni ba ne, karatu na mabnin alal hikayati ne. Ni ba matsala ta ko waliyin Allah ko a'a bana, ni ba ruwa na. Kamar yanda Gumari a cikin Aljawabul Mufid ya ce laisa indana ma'adudan min almuslimin, ya ce kai ba ma fa lissafa Shehu Tijjani daga cikin musulmai ma, kuma shi ma sufi ne Gumari. Yace kai ban taba ganin dajjali irinsa ba. Gumari haka ya faɗi a cikin Aljawabul Mufid. Ni ma wannan karatu na mabniyin alal hikayati, ko da kaga inda ya kamata in sa fatha na sa kasra, haka na gani, mabniyin alal hikayati. Shi yasa in wani harful jarri ya zo kafin title ɗin abin ka ji na faɗi, to ni ma haka ne, ba za a kama a wannan ba. Kawai ni ma ba ni na karzo man bara ta ya aka bani. To malam ya ce wa arafi tanaqud, wannan abu da Shehu Tijjani ya faɗi akwai tuka da warwara. Ya ce da a ce ma'abota sammai da ƙasai duk halittu su tattara a kansu siffanta, su kwatanta, su siffanta ladan Salatul Fati, ya ce ba za su iya ba. Sai ya ce wa aka za sha'anul kadhabi, ya ce aka sha'anin maƙaryaci yake, ya ce ya takallamu, shi zai yi magana, shi maƙaryaci kenan, summa yukazzibu nafsahu, sannan ya ƙaryata kansa kuma. Shi zai yi magana sai ya ƙaryata kansa. Sai ya ce alaysa huwa alladhi wasafa thawabaha bi qawlihi, ya ce alaysa huwa, shin ba shi ba ne shi Shehu Tijjani alladhi wasafa thawabaha, wannan da ya siffanta ladan Salatul Fati bi qawlihi da faɗinsa, shin ba shi ya faɗi ba a can da cewa innal marratal wahidata, cewa marra so ɗaya aka karanta Salatul Fati ta'adilu min alqur'ani 6000 marra, ba shi ya faɗi wannan magana ba, ya ce tana daidai da 6,000, ba shi ya faɗi ba a can. Sai ce summa yaqulu, sannan kuma daga baya sai ya ce annaha la yastati'ul khalqu, halitta ba sa iyawa ita Salatul Fati an yasifu thawabaha, su siffanta ladanta. To da ya ce Alƙur'ani tana da ladan Alƙur'ani 6,000, ba an siffanta ladan ba, ladan Alƙur'ani duk ƙarafi ɗaya nawa? Lada 10. Haka manzon Allah ya ce. Ya ce amma inni lam aqul alif lam mim harfun, ya ce walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun, duk harfi ɗaya lada 10. To sai aka ce ta'adilu wa min alqur'ani 6000 marratin, kaga an siffanta ladan. Sai kuma nan aka zo aka ce da a ce duk duniya, duk halitta na sama da ƙasa da mala'iku, da akwai fa mala'iku a Baitul Ma'mur 70,000 ne kullum suke kewaye wannan ɗakin, ba za su dawo ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Dukkanin wannan abubuwa a ce su siffanta ladan, da ni da kai da kare da doki da alade da kowa, dukkanin wani halittu su siffanta ladan Salatul Fati, ya ce a ba su iya ba. Sannan kuma nan sai kuma aka ce a ga ladanta. Shi yasa malam ya ce to wannan ba tufka da warwara ba ne, ko a ba mu labari idan kuka kyawo. Na so in ce na sa ɗaya daga cikin wannan ɗin manya-manyan maluma wanda ya ce daga Sayyidina Ali take ita Salatul Fati ɗin, amma insha Allah zan biyo a karatu na gaba. Sheikh Sharif Sale da ya ce wai daga Sayyidina Ali take. Yawwa, ya faɗi wannan magana, insha Allah ku bari ku tara a zama na gaba.
Kashe Usman ya kashe su Za a kafa gwamnati.
Ba wannan ba. Ya salamu, ba wannan ba ne.
Da haka insha Allahu ba matsala, sai a karatu na gaba. Yanzu zan sa number kira kamar yadda na saba. Amma ya kamata in yi talhisi saboda wanda ya hau yanzu, musamman saboda ya san inda zai kama. Wani yanzu zai hau, kuma sannan yana da na cewa a abin da muka faɗi a baya. Da ka tsaya mu buɗe ƙofa. Tsaya mu ɗan yi talhisin abin da muka yi. Mun faro daga ƙarya ta 28 ko? Ita ce cewa wai wata salati imla'i ne daga manzan Allah da lafazin manzan Allah. Da lafazin manzan Allah wannan kenan. Kuma Shehu Tijjani wato ya ce manzan Allah ya ba shi labari, wato da ga wani salati wanda yake yi, an gane, saboda ya ga tana daidai da dala'il khairati 70,000, ya ce sai ya bar salatul fati. A lokacin Shehu Tijjani bai san falalarta ba, ya ce sai ya koma ya shigaltu da wannan salati, shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali salatan ta'dilu jami'a salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali salaman ya'dilu salamahu. Wannan shine salatin da Shehu Tijjani yake. Yace can sai manzo Allah ya masa umarni, ya ce saboda falalarta da ya gani, yawan lada da ya gani na falala, ya ce sai manzo Allah ya umarci shi da ya koma ya ringa salatul fati. Da manzon Allah ya umarce shi ya koma ya ringa salatul fati, sai ya tambayi manzon Allah dangane da falalarta. An gane, sai manzon Allah da ya bashi labari guda ɗaya in kai tana daidai da saukar Qur'ani su shida, farko kenan. Har wani malam Al'amin ya ce wato ba fassarar daidai nake ba, sai na sa shi mun dariƙa ya fassara. Shi ne an ce masa ai wannan tashar yanzu an tashi daga ita. Ai yanzu ba zancen karatu ake magana ba, ba a ganewa in dai Shehu yana magana, a ba a ganewa. Dai na kawo nan, har dai na kawo hadisi ga manzo Allah yana cewa innakum la tarji'una ila Allah bi shay'in afdala mimma kharaja minhu, yana nufin Qur'ani kenan. Kuma wayannan ilzamat da malam yayi, kuma dai zuwa abu na ƙarshe zan tsaya a nan insha Allah. Wannan na ɗan yi talhisi saboda wanda zai hau, wanda ya same mu a ƙarshe insha Allah. Ga mu nan. Za dai mu sa, za mu sa lambar, amma yadda kaga kullum haka ake, la ba za su ke ba. Kai ni duk aƙidar da ba zan iya kare ta ba, wallahi ba zan yi ta ba, wallahi ba zan yi ta ba. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Duk abin na san ba zan iya kariya ba, wallahi ba zan yi shi ba, zan taɓa yin sa ba. Sheikh ɗan tsaya, assalamu alaikum. Sheikh ɗan tsaya, ina sa number ne, ina sa number ne insha Allah. Ina sa number ne. To, duk wanda yake so ya kira ga number na a ƙarƙashin comment na sa ta. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wuni malam.
Na'am Sheikh, ina wuni, muna jin ka.
Masha Allah, da farko za mu fara da gode ma Allah subhanahu wa ta'ala
Ya faɗaɗa ƙirjinmu ya kuma azurta mu da malaman sunna da suke nuna mana hanya mai da ke. Allah saka muku da alkhairi malam, ya tabbatar da mu duka da ku akan sunna na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam, wato ainihin a tsakanin Allah malam, sauraron wannan karatu da kuma jin abubuwan da suke faruwa, wallahi malam sai ran mutum ya ɓaci. Saboda wannan kiri-kiri kiri-kiri tuhumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da kin isar da saƙo. Ta ya za a yi a ce manzo sallallahu ya yi shekara 63, 23 yana wato ainihin isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, wanda har Allah ya masa shaida cewa ya isa. Allah ya cewa a Qur'ani idan bai yi wani abu ba fa mallakta risalatan. Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam shaida cewa ya isar da saƙon shi gaba ɗaya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ta ya za a ce bayan rasuwa annabi da kusan shekaru aƙalla kusan 1000 har da wasu ƴan ɗaruruka, a ce wai daga baya annabi ya yi taksisin wani duk irin soyayyar da yake wa Nana Fatima, wanda ya nuna cewa tsoka ce daga jikinsa, duk soyayyar da yake wa Nana Aisha, aka tambaye sa wa fi so a duniya, ya ce Aisha, aka ce sai wa, ya ce sai babanta. Dukkan wannan soyayyar da yake wa sahabbansa bai musu bai ware su ya nuna musu ga wata salati wanda idan suka yi zai ba su wani abu ba, sai wani can daban bayan rasuwarsa da kusan shekara 1000. Wannan wani irin tuhuma ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan wallahi malam abu ne da kawai to kada mu tsaya kalamai, amma malam gaskiya wannan abu wallahi abu baƙin ciki ne. A ce mutum wai daga wannan aƙida a cikin ransa cewa annabi a zamanin sa bai isar da wani saƙo ba, sai daga baya ya zo ya isar da saƙo ga wani.
Gaskiya.
Haba haba, idan ina hankalin mutane in banda ba dai shedan ya alƙawari sai ya ƙasar da mutane.
Gaskiya.
Bayan wannan abu na farko kenan. Sannan wannan abu na biyu malam, ina so za mu so mu yi roƙo malam a samu wani lokaci malam, maganar ganin annabi ya ƙarfa ɗin nan malam a warware wa mutane sosai, domin idan aka warware wannan shi ba ko to wallahi malam za a samu yadda za ma a rasa. Saboda duk abin da suke ƙoƙarin jingina wa annabi, sai duk abin da suke ƙoƙarin fito da shi a cikin aƙidarsu sai su ce ai an ga annabi ya ƙazata. Nan ne kaɗai madafansu, nan ne kaɗai madafansu malam. Wallahi da a cikin malam za a samu cikakken lokaci a baje musu abu da ne ba waje suke ba, an shayi ɗin, amma wallahi ba sa fahimta. Amma wala a samu program guda a musu cikakken bayani cewa ganin annabi ya ƙazatar ɗin nan wallahi ƙarya ne, a kawo dalilai da dama, to wallahi malam aka rushe wannan tubalin ko to wallahi malam dariƙa sai dai kawai a riƙa ta a sama sama wallahi, saboda duk abin da suke ƙirƙirowa su jingina wa annabi iya wannan ne kawai. A malam, akwai wani malamin tauhidi ake cewa wa anna wa ma'ana anna Muhammadu Rasulullah ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa ijtinabi ma naha anhu wa zajara wa alla yu'budu Allah illa bima shara'a wa alla yu'budu Allah illa bima shara'a. Kar mutum da kuskura in dai har ya yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi shi ne annabinsa, to kar ya bauta wa Allah sai da abin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya shar'anta. To sai haka wannan mutane sai dai kawai musu addu'a Allah ya shirye su, ko kuma wala Allah ya saka muku da alkhairi, Allah
Amin shek.
ya ji muku ya kiyaye ku daga dukkan wani shari, ya kare mana mutuncin ku.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa Allah ya saka da alkhairi, mun gode. Wato kamar yadda kuka ji ɗan uwa yayi bayani, wato amma ni ban ga wani iskali cikin wannan matsalar ba, ni ban ga wani iskali ba, ban ga wani iskali ba. Kuma ina ganin cikin karatunmu nan ma wannan ai mun zo gaɓar da muka tattauna cikin wannan karatun namu. Da haka wallahi mutumin da ya yi site a zuciyarsa ko da jahannama za shi zai bari ba, ko ya riga ya sa wa zuciyarsa shinge ba, wallahi ba lallai ya iya waiwayo ba. Shi yasa dai masu fahimta suna fahimta insha Allah, haka kuma za a ci gaba da yi, Allah ya sa mu dace. Da haka wannan dai number da ake kira ita ce za ka ganta a ƙarƙashin comment.
Ita ce da haka wayan abubuwa duk da Shehu Tijjani ya faɗi gane da wannan salatin, shi yasa suka fi yin salatul fati kan ko kai. Akwai sanda ina ɗan ɗariƙa, wallahi summa tallahi, malami na malamin ɗariƙa ne, ya zo wani ya zo ya yi masa tambaya, wallahi. Ya ce, malam, shin mutum zai iya karanta salatul fatih a maimakon fatiha in ya tashi zai yi sallah? Ya ce masa a'a, ba zai yiwu ya karanta ba. To bayan ya tashi sai muke tattauna da malam. Sai ce, ka ga wa'annan da ka gansu, wannan tambayar da suka zo da ita ba tambaya ba ce ta karatu. Kuma inda za a je a ba su amsa a ce kaza, sai su kuma su ce ai mutum baya son annabi ko baya son salatin annabi. Ce haka suke. Ce kaga dai abu ne wanda an saba manzan Allah. To amma in ka fito kai magana, in ka fito kai magana ka gaya musu kaza, sai ya ce a'a, ai kana kin salatin annabi. Allah ya sa mu dace. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, ƴan uwa. Har yanzu ban ga wanda ya kira ba, kuma ƙofa a buɗe take. Yadda kuka gani dai haka haka yake, har yanzu ban ga wanda ya kira ba, sai dai ga wani na ga yayi kira. Ina jin ko muna karatu ne ya kirawo. Babata na ga kin kirawo.
Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Maman Alkanawi, kin kira karatu ne?
Eh, yanzu na gafarci, ban sani ba.
A
Ka sani, ba ni nan ga zuwa minti 15 na ɗauko yaran su na kira ka.
To ba matsala insha Allah. To kamar yadda na ce ga wannan nan, wani ya kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Muhammad ne da Libya.
To Malam Muhammad daga Libya, muna jin ka.
A Malam Kano, ina ma fata alheri.
Ni ma ina ma fata alkhairi, Malam Muhammad daga Libya.
A ci gaba da karatu mu, a ci gaba da karatu mu, ana samun ci gaba wallahi. Ni ma ka ga cikin irin hakan ne mun samu da yin daga wannan abubuwan, ka gane.
Ma to insha Allah ai.
Wallahi Allah ya taimaka, Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Kuma a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah dole ne. Wa abudu rabbaka ne hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Ya ta haƙuri.
Insha Allah, insha Allah.
A ci gaba kamar dai nan ni da irin addinin nan dai bai da yawa nan.
Okay. To Allah madaukakin sarki ya ƙara fahimtar da su.
Wannan sufancin garin da babu shi da ƙwarai ka ni da ban gane shi ba.
To Allah madaukakin sarki kai ya kai shi.
Sai dai mu dai daga zakkuwa daga can gida. Ko Najeriya ko abin da in mun taho da addinin nan.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya Ubangiji ya yadda musu wannan son zuciya.
Amin amin amin. Wannan shine babban rabo. Allah ya fidda mu cikin san zuciya. Allah ya haka an dace kai. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya shagun lafiya.
Lafiya ƙalau ɗan uwa, da wa muke magana?
Mai Mustapha ne ke magana da garin Difa.
To Malam Mustapha daga Difa, muna jin ka Malam Mustapha daga Difa. Muna jin ka.
Malam, ni na kira ni gaida ka.
To Malam Mustapha daga Difa.
Da fatan Na ma fatan alkhairi. Ya yi kyau.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Mustapha. To wayanda suke kira, na ga akwai wanda ya kirawo, za ku ci gaba da ƙara kira. Ga wani ya yi kira shi ma, amma ya ƙara kira da Allah. Har yanzu dai muna nan, ku yi haƙuri. Mintuna mintuna saboda. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Na'am, dan uwa, da wa muke magana?
Sheikh, barka da dare.
Yawwa, barka da dare.
Sheikh, kana magana da Musa ne daga Libya.
To Malam Musa daga Libya, muna jin ka, Malam Musa.
Masha Allah, da farko malam ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ikhlasi da biya.
Amin, amin, amin. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Allah ya tsare.
Amin, Allah ya mana haka.
Gaskiya wannan al'amari sosai sosai, masha Allah, babu da za mu yi godiya. Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara azurta mu da zaratan malaman ahli sunna.
Amin, amin. Allah ya mana haka, Allah ya mana haka.
Amma wallahi malam, ba su mabiyan ba, su kansu malaman, wallahi malam kuna musu rana.
Ya shek, ya shek, ya shek.
Domin su kansu wallahi malam akwai abubuwan da ba su san da su ba, masu sun abu kun karanto musu shi sai su yi ta kiran babu an yi musu kaji, an yi ne a ba fahimci fassara ba ko ba a yi ne ba, kuma sai daga baya su ba za su iya fitowa ba su zo da aika abin da yake.
Allah shi yi su. Gaskiya ne.
Wallahi Allah shi kara mana imani.
Amin, amin. Allah ya mana, Allah ya saka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Garin kalla ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, barka da zuwa dan uwa, da wa muke magana? Wani ya kira direct. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, dan uwa, barka dai, da wa muke magana?
Barka malam Alkanawi.
Na'am, barka dai.
Ya gobe, ya hidima.
Alhamdulillah.
Jiya ina ji na kai karatu na ba da nake. Na ce wannan karatu da za ku kashe su ne. Saboda ma kan kai ma kana buga nan. Za ku bari su doki haushi su fuce da shi kan al'ummar mu.
Okay. Gaskiya ne kuma. Eh, wala gaskiya ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Hello?
Hello, ana ji, muna jin ka.
Hello?
Hello, muna ji.
Hello?
Assalamu alaikum, muna ji. Wani zubin haka ne, gane yana da ɗan wannan matsalar. Saura minti 5 na tashi insha Allah. Na ga babu ɗan ɗariƙan da ya kira. Babu ɗan ɗariƙan da ya kira. Ba ɗan ɗariƙan da ya kira. Ba ɗan ɗariƙan da ya kira. Ku kira ƴan ɗariƙa mana. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ɗan uwa, muna ji.
Malam, kawai na bugu wallahi kawai in taya ka mai murna ne, karatu ya yi kyau wallahi, Allah ya ƙara ikilasi.
Amin, amin. Allah ya karɓa mana. Allah ya gane da su.
Yawo kawai karatu ya yi kyau, a ci gaba da yi, muna fahimta wallahi.
To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Allah ya fitar da mu. To ƴan uwa, ina ganin zan tashi haka. Akwai wani ɗan ɗariƙa da na so. Allah ya sa mu dace. Za mu gani.
San da akwai wani ɗan ɗariƙa da ya taɓa cewa kaka da ke. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ahmad, barka shakka alkawan alkalamin barka.
Barka dai, barka dai.
A wurin lafiya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Masha Allah. To tun da dai ba sa kira, bari mu yi kira mu yi fatan alheri.
To shi kenan, ba matsala insha Allah, mu ma muna fatan alkhairi.
Sun ƙi su bugo.
Ai ba za su bugo ba.
Allah Allah, babu abin da za a faɗi ne malam. Babu abin faɗi. Kun kai malam Sheikh Ahmad daga can ya turo, kuma kun turo daga can. Bashir ya turo, to an kai banku ba kenan.
Ka san akwai wanda na kira yanzu, ni ban sani ba ko yana tare da mu, sai ya katse kiran ma, wani ɗan ɗariƙa ne, na san shi. Ana bin su suna guduwa.
A to bari.
A ai ya ma katse kiran.
A ya kira yanzu?
A ai ya katse kiran. In ka bibiya ta yiwu dan ban sani ba. Ko yana kallon mu ko kuma nan wani abu yake. Ai ya katse kiran.
To bari mu kashe su yi kira.
A ai ba su kira ba. Ina ba su kira ba.
Allah ya taimaka malam.
Amin.
Allah ya taimaka.
Amin amin, mun gode.
Salam.
Wa alaikum salam. Ai ba kira za su yi ba, ga wani ya kira za in kiransa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum malam, ina wuni malam?
Ina wuni, barka da zuwa.
Ya wuni lafiya malam, ya gwagwarmaya, ya iyali?
Alhamdulillah, Malam Rabiu.
Eh malam, muna gani ai wuta ta yi wuta, kowa sun buya.
Ha. Malam Rabiu. Kada baka sa fa su ce.
Nace malam, a cikin annabawa gaba ɗaya wanda manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya turo wa jama'ar su har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani wanda ya zo da abun da ya kai ladan salatul fati kuwa a yanda suka faɗa?
Na'am. Gaskiya babu. A babu gaskiya. Dan cewa akai wa min kulli tasbihin waqa'a fil kauni. Sai dai za su iya cewa ai daidai aka ce. Saboda ta aka yi ta'adilu. Za su iya cewa dai.
To ai a daidai ɗin nan fa da suka ce fa daidai ɗin nan fa ta fi ne fa. Saboda inda suka ce daidai saukar Qur'ani su 6,000 fa. To ta fi saukar Qur'ani su 5,999 kenan.
Gaskiya ne ba.
Eh, sannan kuma na ga babu wani littafi da a cikin littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo da shi wa mutane kamar Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To yanzu kenan duka annabawan nan da Allah ya turo babu wanda ya zo da abin da ya kai kwatankwacin salatul fati.
Ya salam, ya salam.
Kuma yanzu ga shi ba malamin nan wancan wanda ya ce kai fassara ta adalci, ka saka fassarar shehi, babban shehi su a Najeriya ya fassara daidai ka fassara, kuma sun yadda, wallahi sun yadda. Duk wanda ya ce bai da ƙarya yake yi, tun da bajin ɗan Shehu ɗayi rubuci ya salatu Ibrahim ba tun da nake. Ni dai ba taɓa ji ba.
A ni ma ban taɓa ji ba gaskiya.
To kaga ta fi kenan.
A daman ta fi mana. Ai ta fi salatul Ibrahimiyya.
Ha mutanen nan akwai. To yanzu kuma shi ne har suke cewa wai su makiya manzon Allah.
Allah ya sa mu dace.
Wallahi malam, idan ka ɗauki salatul fati kaɗai ka ɗora ta akan sikeli, mai hankali ya san cewa waɗannan mutane su ne asalin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ba wanda ya taɓa cewa manzon Allah ne zo da ita.
Eh?
A akwai su ai a aqidar su ai daga manzo Allah. Shi manzo Allah shi yayi nuni zuwa gare ta ita salatul fati.
A to amma zuwa farko a tabbatar da ita.
Eh, an ce wai daga Allah take, amurin ne ilahi, haka aka ce. La madakhala fihi lil
To ai wannan a gurin su ne ba. A gurin su ne fa. Yanzu malam, dan girman Allah, ka taɓa jin ɗan kadiriya karanta salatul fati?
Gaskiya ban ji suna yi ba.
To kaga su kaɗai ne kenan suke yi.
Suna yin salatul tunajjina ne.
Babu wata ɗariƙa.
Suna yin salatul tunajjina.
Yanzu shi'a suna karanta salatul fati?
To, gaskiya ban taɓa ji sun karanta ba. Su ma ban taɓa ji ba.
To su kaɗai ne kenan musulmai.
A baka ji ba? Suka ce shehunsu shine shugaban dukkanin waliyai. Sai wani ya ce amma a wajen mai 'yan Tijjaniya ko? A to ai kana ji. To ai abu ne wanda kai ka san in ka faɗi hankali ma ba zai ɗauka ba. Ka ce Shehu Tijjani shine shugaban dukkanin waliyai. Shine shi mai wannan, sai ce amma a wajen mai 'yan Tijjaniya ko?
To yanzu ma wai wane ne waliyi ne? Ana ta faɗa an san kowa wane ne waliyi. Yanzu annaba ba waliyai ba ne?
Eh, annaba waliyai ne. Da ma'anar cewa wali shine masoyin Allah ko makusancin Allah ko wanda Allah ke jibintar al'amarinsa.
To ai muna ganin a wannan mu a wannan ma'anar muka tafi, ni dai a wannan ma'anar na tafi. Kuma ka ga the best wani yanzu a duniya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh,
Ko ba shi ba ne?
sallallahu alaihi wasallama. Tabbas gaskiya dan ba dan annaba su ne farkon waliyan Allah, gaskiya ne.
Shine ne.
Amma sai dai ka san istilahi haka.
To ya ga
Idan aka ce istilahi irin wanda yake a urfan, idan an ce su waliyai, to abin da ake hangowa wanda ba annabi ba, bawan Allah na gari.
To yanzu to mun bar shi a haka din yanzu ma yanzu kenan shi kenan Shehu Tijjani shine na ƙarshe. To mu bai waye.
Eh, suna cewa wai abin da suke nufi. Shi dai dan kiyasin zaka ga kiyasi ne ma alfariq. Shi Shehu Tijjani haka ya ce, ya ce ana sayyidul awliya'i kama kana sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya'i, haka ya ce. Haka Shehu Tijjani ya ce. Kamar yadda manzo Allah ya kasance shugaban annabawa, to shi ma haka ya kasance shugaban waliyai.
To
Sai dai shi manzon Allah khatimul anbiya'i ne, la nabiyya ba'dahu. To su kuma sun ce wai ai ba ana nufin babu wani wali a bayan Shehu Tijjani ba ne, duk ƙarya ne da tatsuniya da abu wanda hankali ba zai ɗauka ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su.
To yanzu ba su kuma yan kadiriya suka ce Shehu su shine kuma na ƙarshe ba.
Eh, kana ji kamar yadda na gaya ma, wai ba suna nufin daga shi wai ba wani yadda suke cewa wai ma'ana ya fi kowa. Shine ya fi kowa, shine wai ma'ana.
To ya naɗa su shi ya naɗa kanshi kenan.
Wai ya ce sun ce wai manzon Allah ne wai ya naɗa shi. Manzon Allah ne wai ya gaya masa.
Ai sun kawai wajen. In addinin wai kenan, yan wai wai ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa.
Kamar abokin ka na Kano ya ce Allah ne ya bashi.
Eh.
In ce abokin ka na Kano ka tambaye shi ya bashi, ya ce Allah ne ya bashi.
Eh. Wai kuma idan ban yarda ba wai na kawo dalili. Allah ya sa mu dace.
Na mutane sai a hankali. Amin amin.
Allah ya shirye su.
To mun gode malam, Allah saka da alkhairi malam.
Allah ya shirye Amin, amin, amin.
Sai da safe. Allah ta shiru.
Ai ma da rabi. Allah ko ya ce ina ya samu, ya ce Allah ne ya bashi, ko kuma baka yadda ba kai ka dalili. To Sheikh, na yi kiranka amma akwai wani wanda yake kira ta nan. Ina kiransa. Mutum biyu zan ɗauka insha Allah zuwa uku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, dan wadawa muke magana?
Zan Umar ne daga Difa a Jamhuriyar Nijar.
To bin Umar, barka da zuwa, ya gida? Muna jin ka.
Masha ne aiki
Alhamdulillah bin Umar. Na muna jin ka.
Ina mika muku alkhairi insha Allah.
To ni ma ina miƙo ma gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya karɓa mana gaba ɗaya.
Wa ina yawan bibiyan ku insha Allah, ina jin daɗin karatun sosai ne da ina muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, Allah ya amfanar da mu gobe alkiyama da abin da muke gaba ɗaya da mu da ku da kuke saurara. Mun gode bin Umar. To ga wannan Sheikh kayi kira ɗazu. Inda kayi kira Sheikh da mu ba wa insu dama su ma su kirawo. Kai Alhaji na ga ya kirawo. Allah ya samu dace. Allah ya ganar da mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya barka da dare.
Barka da Sheikh. Ya kuke?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sheikh, na tambaya shine da aka ce a wanda ya ma manzon Allah karya da gangan zai ya nemi mazaunin shi cikin wuta, don shi Shehu ya yi manzon Allah karya kenan.
Ya salam, ga wani ya kira tare. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana ɗan uwa?
Ana magana da daga Ghana.
Sai dai magana ka bata fito sosai ba.
Da Abdulgafar ake magana daga Kumashi, Ghana.
Ok, Malam Abdulgafar, muna jin ka. Malam Abdulgafar, muna ji.
Malam, Allah ya saka wa malam alheri.
Amin, amin. Allah ya saka mana gaba ɗaya.
Allah ya kiyaye ka malam.
Amin, Allah ya kiyaye mu duka.
Addu'a zan yi maka malam, Allah ya ja zamani ka, Allah ya kara mai ilimin ka albarka.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Kai ma Allah ya ma fiye da yadda ka roƙa mu.
Yanzu kake.
To, Malam Abdul Gaffar shi yana ji a can. Alhaji zan ƙara kira saboda in ba ɗaukar wancan ne ba haka ba zai ban mu. Yana kira direct. Assalamu alaikum ya afwan.
Assalamu alaikum.
Naka na katse ne saboda wani ya kira direct. In ba ɗaukar sa muka yi ba, ba zai bari ka yi ma magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, muna ji ya haji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah ya haji, muna ji.
Yau nake cewa yanzu wanda ya yi ma manzon Allah karya da gangan, to ina mazaunin shi?
Na'am.
In kuma haka ne, shi shehu na cikin wayanda suka yi ma manzon Allah karya, ko dai nashi ba karya ba ne, faɗi yayi yanda ya ce manzon Allah ne ya bashi, to ya za mu yi mu gane nashi gaskiya ne ko kuma karya ne?
Gaskiya ne. To, mu dai manzan Allah bai mana bayani ko malamai cewa daga cikin inda manzan Allah ake karɓo saƙonsa shine ganinsa ya ƙazatan. Malamai ba wanda ya faɗi haka. Sahabbai kuma ba su ce ba, tabi'ai ba su ce ba, tabi'u tabi'ina ba su ce ba. Masadiru talaqqi sanannu ne cikin musulunci gurin malaman musulunci. Dan haka in dai ba ta nan ba, wani mutum ya zo ya ce manzan Allah ya ce, to a shari'a da ƙa'idan malaman shari'a ƙarya yake, da ƙa'ida ta malaman shari'a. Sai dai kuma in wani abu ne nasa daban wanda yake ba na shari'a ba, yadda suke faɗi ta hanya haƙiƙa ne ko ta wannan wani abu ne kuma wannan mu manzan Allah muke bi. Allah ya yi da manzan Allah thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, bai ce ala haƙiƙatin ba. Dan haka mu shari'a muke bi ta manzan Allah.
To kaga sai mu ƙyale. Ya salamu, wani ya yi kira direct. Wanda ya kira direct yanzu yana ɗauka, za a ɗaukan mun kuɗi, a ɗaukan ma kuɗi. To shi yasa dai duk wanda ya yi wa Annabi manzon sallama ƙarya, ya tanadi gurin zamansa a wuta, haka manzo Allah ya ce. To yanzu ne nan ɗin da sun zo shine za mu ji shin shehun haka ne? Gaskiya ne manzon Allah ɗin ya gaya masa haka ko bai gaya masa ba? Idan suka ce bai gaya masa ba, to ƙarya yayi masa kenan. To sai a ce ai ga to hukuncin wanda yawa manzon Allah ƙarya. To amma yanzu ba su bugo ba ya hajj, ballantana mu ma ji labari.
To shi yasa yanda babban shehu yake ga kuwa an ya ce shi ma ya yi karya kenan. Za ka za mu ɗauki ya yi karya kenan tunda.
Eh, tunda sun yi su zo. Dan uwa da kake kira na ba a Najeriya nake ba. Number ana kira ne ta WhatsApp, ba direct ake kira ba wannan number. To shi yasa da sun bugo dai sai mu ji. Amma dai ba su bugo ba, suna guduwa. Muna neman su suna guduwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Dan uwa, ta WhatsApp ake kira. Ta WhatsApp ake kira. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To, assalamu alaikum.
Wa
alaikum salam.
Ga wani yana kira. Ya kamata mu tashi. 11:15 a Najeriya, nan 10:15. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, dan wani. Na'am, barka dai.
Wala barka ka dai. Ya wurin Allah kana.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau kuwa. Allah ya samu dace. Na'am.
Ya karatu?
Wallahi alhamdulillah.
Wala kana, Allah ya kara lafiya da hikima.
Amin, amin.
Wallahi ina son ka zama.
Allah ya so ka kai ma. Allah kuma ya sa soyayya ta mana amfani gobe alkiyama.
Kuma Allah kana tambaya guda nake da shi don Allah.
To Allah ya sa na sani.
Insha Allah. Mala kana wai su Abu Hurairah sun yi zamani da Annabi ko ba su yi zamani da Annabi ba?
Sun yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na gode. Don ni da wani dan Tijaniya muke yi abin ka. Wai shi hadisai duk hadisan duka wai bayan manzo Allah aka rawaye. Nace a akwai su ake kiran shi ma ne, wanda ma ake kiran shi ma ne. An so ana ta yi ma manzo Allah hidima ko?
Gaskiya ne. Anas dan Malik.
Anas dan Malik. Na faɗi mai na ce su Abu Hurairah duka su yi zamani, wai kai sam, wai shi bai yarda da hadisi. Na ce shi ne ya ce kamar shi bai Kur'ani kuma ya ce kamar yana da matsala da Kur'ani, don Kur'ani kuma da ake kira sahabbai suka kawo mana, suka tattara Kur'ani, muka zo muka samu Kur'ani muna karantawa. Ba na kada mutane na wallahi maganar su yana da ita ce za ka ji da su, wallahi kai ciwo, wallahi Allah ya sa da mu gane mu da su duka.
Amin, amin.
Allah ya sa mu gane. Abin
Amma abin da ke faruwa, ɗan Tijjaniya ne ko dai ɗan Shi'a?
Ina gan kamar dan Shi'a ne, don ya ce min kamar shi gara je Saudiya ya je Iran, shi ya ce min da tanka yana bin yan Shi'a, haka na faɗi mai ni da kaina. Wallahi.
Ko da yake gaskiya ne.
Kuma
Dan yan Shi'a sun ce za ka iya yin Tijjaniya kana Shi'a kana Na'am.
Ba gaskiya su kama gaskiya shi ne ba su so. Suna gan iyayensu da babanninsu da kaya na suna kan tarika yasa ba su so A cikin darikan nan akwai matsala, amma Allah ya sa da mu gane.
Amin.
Inda Allah ya sa muka gane, Allah ya sa su ma su gane. Wallahi Malam Kano, ina jin daɗin ku ne don kuna saboda al'umma kuke yi. Wallahi saboda al'umma, abin na daban da kai ne. Allah ya sa da mu gane.
Amin, amin.
Wallahi Malam Kano. To ba mu ma da ba mu zama almajirai, ba mu zama maluma ba.
Allah ya
Wani sai muna yi, muna zaune muna jin karatu. Abin na da ban wahala wallahi, suna bar kuna shan wahala.
Inna lillahi. Gaskiya.
Allah ya sa mu gane Malam Kano.
Amin.
Na yi magana da kai.
To
Na yi magana da kai musamman ne da kan yi magana daga baya insha Allah.
ba matsala insha Allah dai.
Insha Allah Malam Kano.
Amin.
Amin. Ya ba da lada.
Zuwa amin, zuwa anjima ka kira insha Allah.
Ya ba da lada.
Na gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Kana magana da Suleiman Mamman Buzu.
To Malam Suleiman, muna jin ka, barka dai.
Ina muku fatan alkhairi Malam Alkanawi da
Ni ma Malam Suleiman ina ma fata alkhairi.
Wallahi ina jin daɗin karatun ku. Wallahi jin daɗin karatu. Duk lokacin da ake karatu dole sai an kare sai na kwan.
Allahu akbar. Allah ya haɗa mu cikin ladan gaba ɗaya. Allah ya karɓa mana. Allah ya sa mu yi dan shi da mu da ku gaba ɗaya.
Amin ya rabbil alamin.
Amin. Allah ya mana haka. Allah ya mana haka.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Yawwa. Amin. Ɗan uwa, ina ganin haka ya kamata mu tashi. Sai dai akwai Sheik ya yi kira. Na ga kana kan layi kuma ka kira. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Miss call yayi yawa. In muka tsaya ta mutane ne sai mu kai 12. Saboda wani can wajensa ba cikin dare ba ne. In ma da kai kira, ina ganin kai kira kawai sai mu tashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana, ɗan uwa?
Kana tare da Mustapha daga Lagos ne.
Malam Mustapha, barka da zuwa, muna jin ka Malam Mustapha.
Barka dai malam, ina yini, na gajiya.
An wuni lafiya Malam Mustapha?
An yi ni lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah Malam Mustapha. Alhamdulillah.
To malam ina tare da kai yaushe muna jin shiri, sai dai fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara lafiya.
Amin Malam Mustapha. Malam Mustapha, na gane ka layi. Akwai wanda ya sa A sosai ma kuwa Malam Mustapha.
Ka gane ni ko malam?
Ɗazu wani irin wannan ɗinka ya sa. To da na ga wani hoto naka ashe ba kai ba ne.
Eh,
Sai na ji ya faɗi wani suna.
ba ni ba ne wallahi.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun gode Malam Mustapha.
Malam, Allah ya ƙara lafiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, kuma insha Allah idan na dawo Najeriya ina ganin zan biyo ta Lagos insha Allah.
Eh,
Koma ga juna in Allah ya yarda.
Wallahi malam, ni wallahi a Kano ma na ci, a Kano ma na san inda kake, wallahi hannun zan je wallahi.
Allah sarki. Ka san da yake
Wallahi na kusa koma a Kano.
Ka san da yake Malam Mustapha ba a fiye faɗin adres ba.
Eh, gaskiya ne, gaskiya saboda yanayi ba, gaskiya ne malam.
Saboda tsaro, don wani nan yanda ya ga nan ta wai ta wani da ya hawo ya wata tambaya, ya ce wai malam, me hukuncin wanda ya ce wa wani ɗan zina? Wai ashe akwai wani, wai ashe akwai shi wani duk sanda na hau nan wai kawai sai ka ji yana rubuta wai ɗan zina, ɗan zina, shi kuma lazimin da aka bashi kenan in ya ga alƙalami yana shi.
Wallahi malam, bari muna ta gani suna ta yin wannan kwamin kwamin din na wannan maganin banzan nasu, kawai sai dai ne musu shiru kurin da ya mutane su wallahi.
To a yanzu irin wannan in ya same ka a loko ba buge ka zai ba.
A wallahi hakan ne malam, sosai ma ko wallahi.
To shi yasa ai saboda tsaro, Allah ya samu dace.
Amin sun amin malam, in dai har ka biyo ta gari, in dai har ina nan to shikenan zan san za ka sai ka magana inda kake din kai.
Ba matsala insha Allah Malam Mustapha. Gode, Allah ya
Allah ya saka da alkhairi malam, muna tare insha Allah ya kai.
Amin amin Malam Mustapha, na gode, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin nan za mu tsaya, wannan shine halka ta 12 cikin wannan littafi. 70 riwayatan min marwiyat Sheikh Ahmad Tijani al-makdubatu ala Allah wa rasulihi. Wato ƙarya, ruwayoyi guda 70 wanda aka rawaito daga cikin ruwayoyin Shehu Ahmad Tijani wanda ƙarya ne wa Allah wa manzansa. Wato zaka ga ɗariƙa wala ba ta karu ba. Ɗariƙa ba za ta karu ba, masail muke ta tara muku. Kuma ko tari ba kwa yi a kai. Amma kamar yadda wani ɗan uwa da ya bugo yake bayani, in suka ji duka sai su huce akan malamai Ahlus sunna, sai ka ga in an zo wata matsalar da ba ta karatu ba, kamar matsalar da na fara tattaunawa ɗazu, zan zo in samu lokaci saboda ɗazu mic wato earpiece ne nake amfani da shi ɗazu, to ba a ji. Yasa za ka ga na sa an goge shi ma, zan zo in samu lokaci kan zancen Dr. Abdallah Gadon Kaya. Dole ne a ringa samun irin wannan tuhuma-tuhuma na malamanmu za a samu a wajen malamai. Saboda fa su matsala al'umma bai dame su ba, aljihunsu. Duk inda wani sha'anin addini ya faru su yi magana, a'a. Malamanmu ne suke, to dole ba za a samu irin wannan ba. Kamar yadda Sheikh Mansur ya faɗi, in ka gansu gidan gwamnati sun je cin abinci, haka wallahi ya faɗi. Amma ba an je a sa shi wa addini aiki ba. Shi yasa ko lamarin siyasan ne, ko da yake yanzu haka in suka ga mutum yana ba su kuɗi suna cewa a zaɓe shi, musamman yana hidima ya karkata, sun gane tabbas wannan faɗan Tijjaniya ne, kamar yadda aka yi gwamnan Bauchi. Sai gashi ana iya a zaɓe shi, a zaɓe shi. Saboda shi duk abin da aka gaya masa haka zai ringa ɗaga kai yi zai kawai. Amma an banda irin wannan da wuya in ka sun nuna sun ce a zaɓe ka, to sun san suna tatsar ka ne. Nan ka tabbas za su nuna. Shi yasa ka ga haka, wato mu malaman mu kaga sun yi magana wani sha'ani ne da ya shafi al'umma, kuma su ne masu magana. Dole ka ji ana kama su da irin waɗannan abubuwa. Yasa to Allah ya sa mu dace, zan zo in yi karatu a kai sosai na ɗazu ɗin nan. Allah ya da akwai videos da yawa da zan daddanna. Allah ya sa mu dace, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma rabbana. Insha Allah.